Maraba 'yan uwana, maza da mata a Islam, ni ɗan uwanku ne a addinin Islam, Husaini Alkadim daga Malaysia.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد.
Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya albarkace mu, ya zubo albarkansa a kawunanmu, ya kuma yafe muna zunubanmu. To a yau insha Allah za mu tattauna ne da ku wani darasi da zai amfani dukkan 'yan uwa musulmai. Mun kira darasin da Islam wasu ba su fahimce shi ba. Zan yi bayani. Islam addini ne wanda yake na Allah, wanda Allah da kansa shine ce.
إن الدين عند الله الإسلام.
Ya ce tabbas addini kawai wanda yake a gurin Allah shine Islam. Musulunci ba nawa ba ne, ba kuma naka ba ne. Wannan shine abu na farko da kowa ya kamata a ce ya gane. To na fari shine, menene Islam? Ma'anan kalma na Islam shine wato miƙa wuya ɗungurungum zuwa ga Allah Maɗaukaki. Na farko kenan. Na biyu kuma shine Islam yana nufin aminci. Na uku, Islam yana nufin wato samun tsaro. Hakan yana nufin duk wanda ya karɓi wato Islam, to rayuwansa yana samun tsira a nan duniya. Haka kuma zai samu tsira wato a ranar lahira. To kaga samun tsaro da Islam yake ba mu ba wai ya taƙaita a nan duniya ba ne, amma kuma wato har a can lahira, wato har ma da rayuwan da za a yi bayan mutuwa. To yanzu bayan mun gane cewa Islam addini ne wato wanda yake na Allah, to me yasa ake samun mutane da dama wanda ba su ciki suke ta samu wato saɓani gurgantacciya akan wato addinin Islam? Wato saboda su sam ba su fahimci meye Islam ba. Kuma ni sam ba ni ganin laifinsu, saboda da damanmu har da wanda su aka haife su a cikin addinin Islam ba su ma gama sanin meye Islam ba. To shi sa na ce kowa ya dinga tunawa Islam ba wai addinin ka ko nawa ba ne, na Allah ne maɗaukaki. Hakan yana nufin yana da matuƙar mahimmanci ma duk ɗaya daga cikinmu ya dinga bambance wato Islam da kuma musulmai. Misali, yanzu ni musulmi ne, kuma da dama daga masu kallon wannan shirin su ma musulmai ne. Musulmi yana nufin wanda ya karɓi Islam. Ka gane ba Islam ba ne yake bin mu, mu ne muke bin Islam. Akwai bambanci da dama tsakanin mutanen da kuma koyarwan addinin. To a lokacin da wasu mutane suke faɗan abubuwa marasa kyau akan musulmai, sai mu ji ba ma jin daɗi a ranmu, amma dole muke ji, saboda wasu abubuwan da suke faɗa za ka samu gaskiya ne, saboda mu ba ma'asumai ba ne, amma ya kamata mu dinga ba da kyakkyawan misali. To amma da a ce wani zai fito ya dinga aibanta Islam, ba za mu zauna haka kawai muna sauraron sa ba. Saboda Islam addini ne tsarkakakke, wato addini na Allah. Ba wani abu ko da ƙwayan zarra wanda ba daidai ba a Islam. In aka samu abin da ba daidai ba, to musulman ne. Eh, mu ya kamata a zarga, ba wai Islam ba. To daga yau kar ka yadda ka sake wani ya dinga fassara Islam a matsayi wai na musulmai. Za ka iya yin bayani ma duk wani wanda ya fito yana cewa akan wai musulmai suna da kirki ko ba su da kirki. Amma kar ka sake wani ya aibanta Islam akan idonka. Lokacin da ni na musulunta, abin da ya faru shine dangina su ba su fahimci Islam ba. Ni ma haka ya faru da ni, karan kaina ban fahimci Islam ba, don ni ma sabo ne a Islam, amma kuma Allah ya albarkaci fahimtana. Kuma babban nasara da na yi, na shigo Islam ne ba wai don wato asalin musulmai ba ne, ba musulmai ba ne suka kira ni, sam ba ko ɗaya da musulmi da ya kira ni, amma kuma Allah ne ya bani hidaya na shiga musulunci, wato ta hanyar yin bincike domin sanin addini da yake na gaskiya. Na yi ta neman ina ne gaskiyan. To da na shigo musulunci ta hanyar musulmai ne, da sai in dinga ganin cewa musulmai su ne Islam ɗin, saboda wasu lokuta musulmai da dama suna nuna halaye marasa kyau. To ya zama dole mu ɗaura ma kanmu, mu dinga gaskiya akan ƙashin kanmu da kuma sauran al'umma. Amma duk wanda ya ce zai ci zarafin Islam, to ni ba zan taɓa barin shi ba. To ina so ku sani ‘yan uwana, mata da maza, wato mutanen da suka kasance ba musulmai ba, idan ka ce akwai musulman da ba su da kirki, to zan yarda da kai. Haka ba matsala ba ne, amma in ka ce za ka taɓa Islam, to sam sam ni ba zan taɓa barin ka kai hakan ba. Shin ka fahimci Islam? Ka taɓa karanta Kur'ani? Ka karanta hadisan Annabi? In ka karanta Alkur'ani, ba za ka taɓa kushe ma Islam ba. To yanzu, yana da kyau ka gane bambanci wato tsakanin Islam da kuma musulmai, saboda kai ba za ka kira kanka Islam ba ne, a'a.
Ba za ka ce ni Islam ba ne, sai dai ka ce ni musulmi ne.
Wa qala innani minal muslimin.
Haka daidai ne, amma in ka ce ni ne Islam ba daidai ba ne. Islam addini ne na Allah, ba wai kai ba. Kai kawai mabiyin Islam ne. To wannan shine abin lura na farko. Na biyun shine, to ku biyo mu domin jin karashin wannan shiri mai zurfin ilimi a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.